Son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka Akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce son zuciya, abin da yake ɓata tunani, abin da yake ɓata miƙaƙƙen tunani, son zuciya. Kamar yadda mawaƙin Larabawa yake cewa, wato afatul aqli alhawa, yake cewa wa afatul aqli alhawa, faman ala ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan Duraidu mai a cikin maksurarsa ba da yake cewa illar hankali son zuciya, wanda duk hankalinsa ya ɗaukaka akan alhawa, son zuciya, faqad naja, wannan ya tsira, ya tsira. Saboda haka ka rinƙa ma kanka kiwo na tunaninka da yake zuwa. Wannan tunanin son zuciya ne ko ka bin gaskiya ne? To Allah maɗaukakin sarki, kun ga irin tarbiyyar da ya yi ma wannan al'umma, da wanda da ita ne Allah ya tsirar da ita daga wato irin duhu na jahiliya da ake ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce